Ta kai tuna ana yin ta ga baki ga hanci, amma ana kashe mutum, ana zuwa a sari mutane, a hana mutane sana'a, masu zuwa masallaci a cutar da su, masu fitowa da asuba su sallah asuba an cutar da su, yara masu zuwa islamiyya an cutar da su. Alhaji Ali na yara mai samba, ciyaman na Kano Pillars, muna gode ma, muna ma fatan alkhairi. Duk da mun yi kira da 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanata da ciyamomi na local government da suka shafi Ungwaggo da Minjibir, amma dai mun ji shiru. Amma Ali na yara, ka yadda da cewar Ungwaggo da Dala akwai zumunci, kuma guri ɗaya ne, yanki ɗaya ne, akwai auratayya, akwai mu'amala ta addini, akwai sana'a ta haɗa a tsakani. Ka yadda da cewa ka shigo cikin wannan abu domin a kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ake babu dare ba rana. Muna roƙon dukkan wanda suke da alhaki a cikin wannan abu, wala shugabanni na siyasa na gwamnati da aka zaɓe su suka rantse za su kare mutuncin al'umma, dan Allah dan Annabi a shigo cikin wannan abu. In ma ana aikin gina ƙasa a wannan yankin, mun haƙura a daina, a kawo ƙarshen wannan masifa da take fama. Yaran nan da yawa da cikin su, in rigima nan da ake yi harkar daba ce, in ƙwace ne, in ma rigima ce ta yanki da yanki, yaran nan a fito a duba menene matsalar su. Wasu matasan ba su mai gaya musu gaskiya, wasu matasan marayu ne, wasu matasan rashin abin da zan abin da su ne, wasu matasan rashin jin su ne a jiki, wasu matasan rashin yi musu wa'azi ne. Da yawa daga cikin su aka shigo da dagatai da maluma da masu attajiran yankunan nan, da yadda Allah za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Amma ta kai tuna ana yin ta ga baki ga hanci, amma ana kashe mutum, ana zuwa a sari mutane, a hana mutane sana'a, masu zuwa masallaci a cutar da su, masu fitowa da asuba su sallah asuba an cutar da su, yara masu zuwa islamiyya an cutar da su, yara masu zuwa makarantu an hana su zuwa makarantu, ba don komai ba domin tunanin me zai faru, saboda ita rigimar nan ta zama ma ba dare ba rana. Saboda haka muna kira da jagorori da shugabanni, dan Allah dan annabi Allah ku sauke nauyin da yake akan ku, a fito a kawo ƙarshen wannan abu, a rage munafunci. Na yara mai san ba, Allah ya saka mana alheri, kai da cewar tsakanin Ungwaggo da Dala akwai zumunci, ka shigo cikin wannan al'amarin duk da haƙƙinka ne, kana ƙarƙashin kwamishinan wasanni da matasa, kuma kwamishinan wasanni da matasa da mu haƙƙinsa ne akan abin da ya shafi matasa. Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya biya ma bukatunka. Kuma wannan abu da ka ɗaura ga mai kai da cewa da Tudun Fulani da 'Yan Kifi da Gangare da ƙarshen kwalta da Dala da Ungwaggo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Allah ya saka mana alkhairi. Allah da wannan abin zai zo ƙarshe, kuma da yardar Allah in dai manya sun shigo za a ci gaba da auratayya, za a ci gaba da zirga-zirga, za a ci gaba da harkar karatu, za a ci gaba da zaman lafiya a wannan yankin. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan itila'i.